Masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tasha ta Tadai TV Africa da ke kan tauraron ɗan adam na Star Time. Tasha da ke da lamba 146 da kuma tashar NigComSat wato a 12589. Barkanmu da kasancewa da juna a cikin shirin na Wutar Daji. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da zai dinga dubawa tare kuma da yin dogon nazari dangane da al'amuran da suka shafi harkokin tsaro na ƙasa da kuma al'umma. Tare kuma da yin nazari akan ayyukan hukumomin tsaro, sanin ƙalubale da kuma irin nasarorin da suke samu. Za mu cimma nasarar hakan ne ta hanyar ganawa da masana da kuma ƙwararru da masu sharhi akan harkokin tsaro. Sunana Aminu Dahiru, zan jagoranci gabatar da shirin a yau. Inda a yau a cikin shirin kuwa za ku ji cewa 'yan ta'adda sun hallaka kimanin mutane takwas ne, sannan sun yi garkuwa da kimanin mutane 119 a jihohin Katsina da Zamfara a wani mataki na ɗaukar fansa kan kisan da aka yi wa wasu daga cikin jagororin 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Su kuwa waɗanda suka yi garkuwa da wani fasto a garin Kaduna, Inda Ali, sun nuna cewa lallai sai an ba su kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 100 ne kamun su saki waɗanda suka yi garkuwa da shi ɗin. Hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da mai baiwa shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, ya buƙaci 'yan Najeriya da su daina biyan kuɗin fansa ga 'yan ta'adda. Sannan a ɓangaren yaƙi da cin hanci kuwa, darakta na hukumar kula da batun saye da kuma sayarwa na kadarorin gwamnatin Najeriya, wato Mr. Isaiah Yusufu, ya bayar da ba'asi ne akan zargin almundahana na naira kuɗi da ya kai naira biliyan 19.4 wanda ake yi wa tsohon ministan kula da harkokin sufurin jiragen sama, wato Hadi Sirka. Su kuwa jami'an rundunar sojin ruwa sun samu nasara ne wajen danƙe wasu masu wato 'yan jigajigai da ke safarar miyagun ƙwayoyi su 27 a jihar Legas. To wannan da su wasu batutuwa su ne da abubuwan da za mu ba da ƙarfi da kuma tattaunawa a cikin shirin namu na Wutar Daji a wannan rana. Inda a yau a cikin shirin muke tare da Shu'aibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar nan ta Dillaliya wadda ake wallafawa a jihar Kaduna. A kusa da shi akwai Muhammad Ai Usman, tsohon wakili na kamfanin dillancin labarai na Walhada da ke Doha a ƙasar Qatar. To Shu'aibu Mungadi, bari mu fara da batun wannan hari da 'yan ta'adda suka ƙara kaiwa tsakanin da cewa sau tari 'yan Najeriya sun san cewa batun 'yan ta'adda sun kai hari sun kisa ko kuma an kashe su ba wai sabon abun wato da aka saba ji ba ne ko kuma sabon abun da aka fara gani. To amma ɗan tsakanin nan da ake ganin kamar jihar Zamfara da kuma jihar Katsina, amma ko kuma ce yawanci jihohi da ke yankin arewa maso yamma, ana ganin ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi wurin yaƙi da ta'addancin nan. Sai ga katsam an samu a cikin jihohin nan guda biyu, wato Katsina da Zamfara, an kashe mutane takwas kuma an yi garkuwa da mutane 119 duk dai a ɗan tsakanin a ɗan gajeren lokaci. Wannan ko ya biyo bayan kisan da aka yi wa wasu jagororin 'yan ta'adda a yankin Tsafe da ke jihar Zamfara, wanda wasu ke ganin cewa batun harin nan da ake na ɗaukar wato na mai da wato na fansa kamar abu ne wanda har yanzu jami'an tsaro sun kasa wato gano bakin zaren. Amma kai me ka fahimta game da wannan lamari?
To Aminu, abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske. Abu na farko dai, wato akwai su kansu sakaci da ake zargi daga su kansu jami'an tsaron. Domin kowane lokaci aka yi wato aka yi kisa ko aka kai farmaki aka samu galaba ga 'yan ta'adda, to ya kamata duk ma'aikatan tsaro su san da cewa akwai tsari ko shiri na ɗaukar fansa daga su waɗannan 'yan ta'addan. To kamata ya ce a yi musu shiri na musamman don an san za su dawo ɗaukar fansa. A lokacin da aka yi kashe wato Yusufu Yalo a ƙanan Ado Aleru da ke nan yankin Tsafe na Zamfara, an san cewa akwai yaran shi waɗanda suka karɓi kambu na shugabancin ta'addanci a wannan lokacin. Kamata ya a lokacin da aka kashe shi, wato a ɗauki matakai da zimmar cewa za a sami masu waɗanda za su je ɗaukar fansa. Abu na biyu, wato zarge-zargen da ake cewa akwai su kansu ma'aikatan tsaro waɗanda ke da hannu cikin taɓarɓarewar matsalar tsaro a jihohin da ke da matsalar tsaro na Sokoto da Katsina, wato da Zamfara musamman da jihar Kaduna. Wannan ya faru ne biyo bayan wani zargi da wani Ma'aikacin ko kwamandan tsaro na 'yan sa kai a jihar Katsina, wato Major A.L. Ibrahim mai ritaya, wanda ya yi zargin waɗansu ma'aikatan jami'an tsaro, musamman na sojoji, da hannu cikin wato taimaka ma 'yan ta'adda. Ya yi hira da manema labarai a Katsina, kuma ya ambaci wato da yawa kwamandodin tsaro na soja waɗanda yake da shaidodi da ya gabatar da babban zargi cewa suna da hannu cikin taimaka ma 'yan ta'adda. Amma abin ban takaici, hukumomin soja ba su sa bincike akan wannan zargin da ake jami'ansu ba. To idan ana zargin jami'an soja, wanda yake wannan zargin fa an daɗe ana yi, musamman ma an sha kama jami'an soja dumu-dumu, wato ba magana zargi ba, dumu-dumu an kama jami'an soja a Maiduguri, an kama jami'an soja a Zamfara, an kama a Sokoto da sauransu, waɗanda dumu-dumu an kama su da laifi na ko dai safara makamai ko kuma taimaka ma 'yan ta'adda. Akwai wani yaro da aka kama a Zamfara wanda yake shi ya ma yi ikirari da kanshi cewa yana hulɗa da su Bello Turji, wani Musa Kamarawa. Ya taɓa faɗa cewa akwai sojan da ke rakiya idan aka shigo da makamai daga Libya aka biyo Nijar, akwai sojan da ke ma makaman rakiya a shigo da su Najeriya a ba 'yan ta'adda. Amma kuma ba a ji an kama sojan ba, kuma hukumomin soja ba za su ce ba su san inda waɗannan mutane suke ba. Yanzu waɗannan mutane da aka kama a Katsina da Zamfara, wai da zimmar wai 'yan ta'adda sun zo ɗaukar fansa, dukkansu za ka ga ana amfani da waya ta salula wajen sadarwa tsakanin 'yan ta'addan da iyalan waɗanda aka kama. Kuma muna da kamfanoni na sadarwa waɗanda suke da hakki su taimaka ma jami'an tsaro a gano inda ake magana da waya ta neman fansa, amma kaga ba su taimaka ba, domin da a kama mutum a nemi fansa har a biya fansa har a gama har a sako shi, kuma ana amfani da wayar MTN ko Glo ko Airtel, amma kuma jami'an tsaro ba su bi kadi suka kama wanda ake nema ba. Kaga waɗannan rashin taimakawa daga kamfanonin sadarwa, zargin da ake ma ma'aikatan tsaro da hannu cikin wannan matsalar tsaro, da su kansu al'ummomi waɗanda ake samun infoman daga cikinsu, yana ɗaya daga cikin abin da ke haddasa ƙaruwa ta matsalar tsaro a waɗannan jihohi.
To, Muhammad Gama, kusan batun wannan abubuwa da shi Mungadi ya bayyana a kan kusan su ne manya-manyan matsalolin da ke daɗa wato taɓarɓar harkar tsaro a Najeriya, wanda ke ko a kwanakin baya wato gwamnan jihar Katsina Umar Radda, a duk da cewa tun lokacin da ke yaƙin neman zaɓe ya tabbatar da cewa idan ya zama gwamna ba abin da zai mai da hankali kan tsaro, in kuɗin Katsina ma za su ƙare sai ya tabbatar da za su samu. To amma kuma daga baya, bayan da ya zama gwamnan ya samu watanni, ya ɗauki dogon lokaci, kwanaki da ake tattauna da sai yake cewa batun harkar tsaron nan fa matsala ce take da yawa, wanda yake nuna cewa domin waɗanda ya kamata su samar da tsaron su ma suna cikin matsala. Na daidai ya ce bisa duk nazari da kuma bincike da suke sun gano jami'an tsaro suna ciki, sannan sarakunan al'umma suna ciki, hatta su ma talakawan da ake karewa su ma suna ciki. To abubuwan da yawa, saboda haka kana ganin cewa idan gwamnati ta san da hakan kuma haka suna faruwa, menene yasa ba za a ɗauki matakai da za a bi domin a ga cewa an bi wayannan abubuwan sau da kafa don a ga cewa tsaron nan ya samu ba?
Aminu, ana ɗaukan matakai, amma wato wani al'amari na rashin tsaro yana dab da zama ɗan Najeriya. Sannan zai samu fasfot nasa na ɗan, zai samu takardansa ta ɗan ƙasa cewa shi ɗan ƙasa ne, ya je cikin gidan a bashi ɗaki ya zauna, a ga ɗakinsa ga na talauci, ga ɗakinsa ga na corruption, wato cin hanci da rashawa, ga ɗakinsa ga na rashin gaskiya, ga ɗakinsa ga na yaudara na shugabanci. Da can ba ɗan gida ba ne, amma yanzu da hankali a hankali tun yana ƙwanƙwasa ƙofa ya shigo zaure, yanzu kuma ya ma wuce zaure ɗin. Abin da kawai nan gaba za a fuskanta shine a koyi zama da shi kawai, domin ana da dukkan yanda za a yaƙe shi, amma kuma an gagara. Na farko dai, idan ka ce wa sojan Najeriya ka 'yan ta'adda sun gagare ka, zai ɗauka kamar ka gaya masa baƙar magana ne. To kaga ko amma yana nan ɗin, Kuma ba ma wai da makaminsa na da wanda aka ce yaƙi, a'a, biliyoyi aka kashe zamanin Buhari. Kuma duk wani wanda ya zo da yunƙurin zai gama ƙarshen wannan abun, sai ga a lokacin ne ma abun yake ƙara fantsama. To da can tun shekaru aru-aru akan ɗauki, tun zamanin annabawa in ana yaƙi akan ɗauki mutum, misali wani sayyid muhimmi, a ɗauke shi don a yi negotiating, wato a zo a yi a zauna a ce to mu fa ba za mu sakan muku shi ba sai kun ba mu kaza, sai kun saki mutanen mu kaza. Ko da in ka tuna kwanan nan ma da aka yi zaman sulhu tsakanin Falasɗinu da Isra'ila, kaga sai da aka yi abin da Bature yake cewa prisoners exchange. To da na'am.
Musanya. Musanya.
Musanya. To kaga dan wannan mafi yawa dama ake. To amma kuma nan yanzu sai zo da wani sabon salo. A ɗauki mutum kuma zuriyarsa da danginsa su wahala wajen tara kuɗi su je su kai. Wani zubin ma bayan an kai kuɗin fansa su kama wanda shi ma ya kai ɗin, shi ma a kawo. Wani lokacin kuma su karɓa ɗin kuma su kashe wanda ya kawo kuɗin fansan, sa'an nan kuma su kashe wanda suka kama. Ba dai ta yadda ba ta fitowa. To abin da ake so a duba yanzu shine cewa shin jami'an tsaronmu sun gaza ne? Ba su gaza ba. An kasa yin aikin ne? Eh, ba wai an kasa ba ne. A'a, ba a yi aikin yadda ya dace a yi shi ba ne. Kuma idan suka ƙi, ya ka iya? Shi ɗan ƙasa dama an hana shi ɗaukan bindiga, an hana shi ɗaukan komi, ya an ce raja'a akan hukumar ƙasarsa ta ba shi kariya. Kuma ko yanzu ka ce hukuma ta kasa baka kariya, ya kamata ka ɗauki makami, ba hujja ba ne. Saɓa ma doka ne wannan ma. Saboda haka yanzu wannan matsala dai ta zama 'yar gida. Tun muna jin ta a waje nesa ƙasar Turawa har ta fara zuwa wajen maƙwabta, yanzu kuma ta shigo wajenmu. Sai dai a ce baƙo ne da za a riƙa dubansa da ido ɗaya domin bai da mutunci da za a gan shi da ido biyu, domin ba ɗan babansa ba ne na halas. Wato ɗan shege ne aka kawo shi gida wanda ba yadda za a yi sai babansa ya karɓe shi, ba don ya haife shi a uwarsa ta haife shi a cikin aure ba. To saboda haka yanzu dai dole abin da za a yi kawai abin da 'yan Najeriya suka saba, addu'a, sannan kuma sojoji yauwa kuma zai zo ya tadda in ya shigo gidan zai zo ya tadda rashin soyayya mai tsanani ga ƙasan. Don inda ana son Najeriya, inda su waɗanda suke da ɗamara suke kare ƙasan da suna da soyayya mai tsanani, kishi, na suna da kishi wa ita ƙasar, da haka bai faru ba.
Kishi, kishin ƙasa.
Shekaru kamar 20 da wani abu zamanin Obasanjo na karanta wani littafi, an ce a lokacin akwai ƙungiyoyin taware a Amerika da suka kai 250, amma ana managing nasu. So wannan abun ma haka yanzu za a riga ci gaba da managing nashi tun yana baƙo, yanzu ya zama ɗan ƙasa. Sai dai kawai a san yadda za a fuskanci shi kawai, a san yadda za a rage shi ya ragu matuƙar raguwa. Amma ma dama ana tafiya a haka. Ba ka ce to duk sojojin Najeriya ka musu ritaya ka kawo sabbi ba. Ba ka ce duk immigration, duk jami'an tsaro, a'a, da su ɗin za a tafi, sannan kuma za a tafi da wannan matsala da aka gwada ta shekaru 20 da wani abu aka kasa shan maganinta. An gwada wannan magani ya gagara, an gwada wancan ya gagara. Saboda haka sai dai a yi ta yi, a tashi wani lokaci kuma a miƙe, in abu ya gyaru a nan, ya ɗan lalace a nan, haka ne za mu. Kuma yanzu ka ga gashi an ce an saci mutane, kana mamaki ne? Duk cikinmu ba wanda yake mamaki. Abu ne wanda muka san yana faruwa. Abin da kawai yanzu ɗan Najeriya zai yi a yi masa Allah wadai shi ne ya zama ɓangaren waɗanda suka aikata wannan laifin. Amma ba mai mamakin wani abu. Ko sojoji ma za ga ba su yi mamaki, tunda a cikinsu ma akwai ɓata gari. Kamar yadda Mungadi ya faɗa, akwai ɓata gari, kai ma ka gwada ka faɗi wannan. Waɗanda za su haɗu da la'anannun mutanen nan su ma su taimaka musu. Saboda haka sai dai Allah ya sauƙi ya kawo mana ƙarshen wannan abun ko kuma ya rage, domin ƙarshenta yanda Najeriya za ta zauna har ƙarshen duniya in an yi wasa, in ba Madi ba ne ya bayyana ba, to babu abin da kuma zai gusar da wannan abin domin ya zama ɗan gida.
To Muhammad, kusan wannan matsala kullum ana yawan faɗanta, wato kuma ana tattauna akan irin wato matakan da ya kamata a bi. To wasu da yawa suke ganin cewa kamar waɗanda suke da wato hannu ko kuma suke da ruwa da tsaki akan bin hanyoyin da za a bi domin a ga an magance matsalar. Shin ba sa yarda da shawarwarin da ake ba su ne ko ba su gamsu ba? Ko su ma dai har yanzu lalibe suke yi a duhu ne? Musamman idan muka duba halin da ake ciki, wato ɗan ta'addan nan dai an riga yawancinsu an san inda suke. Kuma wasu da suke bibiyan wato inda abubuwan da suke, sukan fito ma su gaya ma duniya cewa wane wato ɗan ta'adda wanda ya gawurta ga inda yake, wancan shi ma ga inda yake. Kusan kowane za ga cewa yana da nashi gurin da ya riga ya kame, ya zama kamar gwamnati a wannan guri. Amma kuma har yanzu dai An kasa zuwa a je a fasa su a cikin lokaci, duk da irin jami'an tsaron da ake da su, ya kasance a ce duk wuraren nan da aka tabbatar cewa an samu rahotannin suna da su an kasa shiga. Saboda haka kai me ka fahimta game da wannan lamarin?
To, Aminu, idan ka ɗauki wato takaitaccen tarihin wannan wato batu na ta'addanci, kama daga wato rikicin Boko Haram da rikicin wayannan 'yan ta'adda da 'yan ɗaukar amarya da ɓarayin daji da 'yan fashi tun kafin ma wannan lokacin, za ga a da can baya, misali in ka ɗauki kamar shekaru 35 da suka wuce, lokacin Lawrence Anini, wani gawurtaccen ɓarawo da aka yi a jihar Edo ta yanzu. Wato za ka ga a lokacin akwai wato hukuma cikakkiya. Lokacin da shi wannan gawurtaccen ɗan ta'adda ya bayyana a wannan lokacin, kar ka mance lokacin gaba ɗaya duk waɗannan hukumomi na 'yan sanda, duk wasu wato hukumomi da suka shafi batun tsaro suna da isassun ma'aikata, suna da isassun makamai, suna da ƙwararru, suna da gogewa, sai akwai kuma kishin ƙasa, wanda shi ne kusan ka ce makamashin da yake tafiyar da duk wata hukuma ta tsaro. Da aka samu matsala Anini ya gagari ƙasar nan, kusan ya zamana wato kamar abin kunya ne ga gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Ana ganin gwamnati ce ta soja ko gwamnati ta zo da canje-canje da rajin ma kare haƙƙin dimokuraɗiyya. Don ita ta fara kawo wannan misali a Afirka ma a lokacin ba a taɓa shugaban da ya nuna yana da sha'awar tsari na dimokuraɗiyya bayan shi soja ba ne irinsa. To da ya gagara, sai shugaba Babangida ya kauda Iyam, sai ya kawo a marigayi Gambo Jimeta. Gambo Jimeta da ya zo ba a ɗauki ko'ina ba, aka danƙo Anini aka yi maganinsa, ƙasa ta zauna lafiya. Abin da ya sa na baka wannan taƙaitaccen tarihi, Aminu, shi ne yanzun nan kai magana kan gwamnoni sabbi da aka zaɓe su a waɗannan jihohi, musamman arewa maso yammacin ƙasar nan. Misali in ka ɗauki gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya yi batun tsaron nan kuma ya sha alwashin cewa idan ya karɓi gwamnati zai daƙile tsaron nan. Kuma a ƙarshe har ya, in ka duba farkon gwamnatinsa kamun ludayinsa da gaske yake, wato zure yake tsakanin Gusau da Abuja ba don komai ba ya ga ya magance batun tsaron nan. Sannan gwamnan jihar Katsina, sannan ka tafi ma shi kansa gwamnan da Borno na yanzu, wato Zulum, shi ma ya yi alwashin irin wannan al'amari. Wato wani lokaci idan mutum yana daga waje ba zai fahimci haƙiƙanin abin da yake faruwa a cikin gida ba, Aminu. Dole sai ka hau kan kujerar sai ka gane al'amura da yawa sun riga sun lalace. Yanzu ake ba da misali cewa ana zargin jami'an tsaro da hannu dumu-dumu, wasu daga cikin farko daga cikinsu hannu dumu-dumu a batun wato tsaron nan, a batun lamarin tsaron nan. Wasu dangane da kuɗaɗen da gwamnati take warewa wajen yaƙar tsaron nan, a nan ake musu abin nan ta ɓangaren cin hanci da rashawa. Wasu kuma kai tsaye suke da alaƙa da 'yan ta'addan nan, idan aka kama a ba su nasu cakwaɗan daga ciki. Wasu kuma ta hanyar ba da bayanai ne, su ne informant. Informant ɗin idan ka ɗauki wato tarihin informant a irin wannan badakala da ake tafkawa, wato kusan akwai mutane da suke cikin al'umma da suke ba ma 'yan ta'adda bayanai kai tsaye su karɓi 'yan tagomashi a hannunsu. Akwai kuma waɗanda ake zargi a cikin jami'an tsaron suke, su ma suna ba su. Sannan kada mu mance abin da gamawa ke ƙoƙarin ya nuna maka cewa batun tsaron nan ba yanzu ba ne ko ba a sa rai zai ƙare nan kusa, shine wato su kansu a cikin abin, kamar yadda na karanta a BBC wani lokaci suka rubuta rahoto, wato cikakken rahoto dangane da batun ta'addanci a arewa maso yammacin Najeriya, suka ce wato wata gagarumar masana'anta ce da take fidda biliyoyin naira, biliyoyin naira a shekara ta harkar wato ainihin wato sace mutane, wato cikin fashi da makami da sauran wato aikata miyagun laifuka. Kuma kar ka manta cewa wannan kamar da suka bayyana ta cewa masana'anta ce, bayan kama mutanen, kar ka mance ana cinikin makamai, kar ka mance ana cinikin ƙwaya, kar ka mance ana cinikin wato wasu al'amura, duk wasu abubuwa da suka ƙazanta da gwamnati ba ta so a yi su, misali kamar magani, magunguna da suka lalace daga wata ƙasa da sauransu, za ka iya haɗa kai da 'yan ta'addan nan ka shigo da su. Wato ɓarna ce, sai ka samu tarihin ƙasashen da suka samu irin kansu a irin wannan matsaloli da yadda aka yi suka fita daga ciki da kyar. Ka gane? Za ka fahimci illar da arewacin Najeriya take fama da shi, musamman arewacinta. Amma abin da nake so in fahimta shine wato hanya guda ɗaya tilo, kamar yadda wata Ayatollah Khomeini, jagoran wato juyin juya hali na Iran, ya taɓa magana dangane da rigingimu da Iran ta tsinci kanta a ciki tun lokacin da ya karɓi Iran ɗin har.
Har zuwa mutuwarsa, har bayan mutuwarsa, har yau kamar yadda kowa yake gani idan ka duba fagen siyasar duniya, yake cewa yaƙi, Aminu, yawan makami, tarin makami bai sa ka ci ma yaƙi, bai sa ka ci yaƙi, bai sa ka ci nasara a yaƙi. Tara yawan sojojinka bai sa ka ci nasara a yaƙi. Yawan wato abokai da za su taimaka maka kai yaƙi, ka cimma yaƙi, bai sa ka yi nasara a yaƙi. Abu ɗaya ne yake ba ɗan adam nasara a yaƙi, wato kishin zuci da ƙarfin zuciya. Idan misali ka ɗauki misali batun ƙwaya, shaye-shaye kenan, da jahilci, ka gane, da wannan aikata miyagun laifuka, duka haɗa su gaba ɗaya. Duk uba yana da buƙata, yana ya wajaba a gare sa ya sa wa ɗansa ido ya ga abin da ake yi.
Idan ga an samu batun tsaron nan ya samu
Idan an samu abin Sannan duk sarakunan nan da kake gani na gargajiya, tun daga mai anguwa har zuwa sarkin yanka, kamata ya su sa ido su ga abin da ake fama da ake a samu kishi a tattare da su. Sannan su kansu soja da 'yan sanda da DSS da civil defense da duk wasu maɗaukai na tsaro da kake gani a ƙasar nan, sai an samu kishi, sai mutanen kirkin da suke ciki, da suke da kishi, suke da kishin ƙasa da al'umma sun fi yawa, sun rinjayi lalatattun kafin a samu nasara a kan wannan. Amma matuƙar ba a samu irin wannan ba, ana tafiya ana ganin wato hauro ake samu, ka gane, a samu kuɗi a cikin wannan abu, ko ana sa ran za a samu wani abu da tagomashi na abin duniya, ko mutane sun yarda da wannan cewa shi zai fidda su, to ba za ku fita daga ƙangin tsaro ba.
To mun gane dai lokacin da mutanen kudancin Kaduna suke ta faman jimami wato na kame Pastor Samson da Ali, sai kuma gashi shi mai baya shugaban kasa shawara, wato Malam Nuhu Ribadu, ya fito karara yana kira ga 'yan Najeriya ne wato su guji biyan kuɗaɗen fansa, su daina bayar da kuɗin fansa. Shi kuma wato inda ya za shi miliyan 100 ma ke nema kamar su ke shi. Wanne ke batun kuɗin fansan nan dai mun san cewa ba wai tun ma kamin shi Nuhu Ribadu ya magana akwai wasu jihohi da akwai wasu gwamnoni da baya da suke adawa da abin. To amma kuma wasu na ganin cewa wato rihin biyan kuɗin fansan nan kamar ba lallai ba ne shi zai kawo ƙarshen wannan matsala. Saboda haka kai ya kallaci wannan shawarar ta Malam Nuhu Ribadu?
Wato Aminu, akwai illa wajen biyan kuɗin fansa idan aka kama wato mutum aka yi garkuwa da shi. Illar biyan kuɗin fansa shine wato nuna gazawa na al'umma da rauni na gwamnati da rauni na hukumomi a kan su 'yan ta'addan da ke satan mutanen. Abu na biyu kuma illa shine ƙara masu 'yan ta'addan ƙarfi, suna samun ƙwarin gwiwa cewa an yanzu in sun abin nan suna samun kuɗi, sana'a sai su fara jin cewa ashe mai karɓuwa ce. Abu na uku, suna ƙara samun jari na siyo makamai su ci gaba da ta'addancinsu. To amma in muka dubi waɗannan illolin duka, za mu ga cewa duk in illolin suka ayyana, ai rayukan jama'a ne za su shiga cikin haɗari. To shi kuma wanda aka kama rayuwar shi ta riga ta shiga cikin haɗari. Idan gwamnati ta ce kar a biya kuɗin fansa, sannan ita ta kasa karɓo wanda aka kama kuma ta kasa hana a kama mutane, to me take so? Mutane su bari ana kama su ana kashewa? Tabbas in ba a biyan kuɗin fansa, masu kamun mutane suna barin kamun mutane domin sana'a ce ta neman kuɗi. In ko ba a samun kuɗi, dole a daina ta. To amma waɗanne irin iyalai ne da masoya za su bar mutumin da aka kama a kashe shi? Da a ce in an kama, idan ba a biya kuɗi ba za su sake mutum, to shikenan sai a ce to kar a sake biya don dole su saki mutum. Amma idan ba a biya kuɗi ba, za su yi ma wanda suka kama uquba da azaba, sa'an nan kuma ƙarshenta za su kashe shi. To gwamnati wani irin tunani ne gare ta na cewa ba ta iya karɓar mutumin nan kuma amma kar a biya kuɗin fansa, to shikenan sai a bar duk wanda aka kama a kashe shi? Wato ina ganin an samu matsala ƙwarai wajen a sha'anin baiwa shugaban ƙasa shawara game da sha'anin tsaro. Akwai kalamai da dama da shi mai ba shugaban ƙasa shawara Nuhu Ribadu yake yi game da sha'anin tsaro waɗanda ba masu ɓullewa ba ne, kuma idan aka auna su a sikeli to bai kamata a yi su ba. Kwanukan nan ya fito ya faɗi cewa sha'anin tsaro, matsalar tsaro wato ta rage da kashi 90 daga cikin 100, wato kashi 10 ɗaya ya rage matsalar tsaro an gama da shi. Yana gama faɗin wannan magana daidai lokacin da gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya fito ya faɗi cewa 'yan Boko Haram sun ƙara ƙarfi har sun sake mamaye Wasu ƙananan hukumomi a jihar Borno. A daidai lokacin gwamnan jihar Plateau ya fito shi ma ya faɗi cewa 'yan ta'adda sun mamaye al'ummomi 64 a jihar Plateau. A daidai lokacin ne ake kama mutane, ana garkuwa da su, ana kashe su a jihohin Katsina da Sokoto, wato da Kaduna. To kuma an ce shi wanda shi ke ba shugaban ƙasa shawara domin a ɗauki matakan daƙile tsaro, to ya fito ya ce ai tsaron ma ya kusan ƙarewa. Amma waɗanda abin ya shafa sun fito sun ce tsaron nan ana nan ana fama da shi. To ina ganin ko dai masu bashi alƙalumma suna kawo mashi rahoto ba da gaske ba su kawo mashi na gaskiya, ko kuma shi kila bai yi ma abin kyakkyawar fahimta ba. To in ko a wannan ofis mai muhimmanci ba a fahimci matsalar tsaro ba, to shugaban ƙasa ko ba zai taɓa fahimtar matsalar tsaro a Najeriya ba, balle ya ɗauki matakan da suka dace don daƙile tsaro.
To gama misali idan wato shi mai ba shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu yana so 'yan Najeriya su yi aiki da wannan shawarar da ya bayar, me ya kamata su kuma ɓangaren su na gwamnati kuma ɓangaren su na masu kula da sha'anin harkar tsaro a ga sun yi har a kasance wato wannan shawara ta karɓu?
Wannan fa, Malam Aminu, gazawa ne, wato kaman lallai gazawa ne matuƙa, wato raƙumi ya shanye ruwan kaji. Ka ga raƙumi, ka san irin ruwan da Eh, wato gaza in ya shanye ruwan kaji, kaga ai ko makoshinsa bai wucewa, tunda yana shan kusan drum guda ga wayanda suka san capacity nasa.
girma ya faɗi.
Wato wannan magana ba daga bakin Ribadu ya kamata a ji ta ba, wato ko da a bakin kwamishina na 'yan sanda aka ji, to ya kamata ya Allah wa daidaita, balle a irin wannan tsari na soja na farar hula, wanda hatta chief of army staff, shugaban sojoji, ko chief of defense staff yana ƙarƙashin sa. To amma sai aka ji yana irin waɗannan magana. Wannan fa kaman cewa mu mun gaza ne kawai, shawara muke baku. A inda hukuma take da tasiri a duk faɗin duniya, hukuma ba ta cewa a'a, an ka shiga hannu ga abin da za ka yi ko kuma ga shi kar kai, a'a, ka jira abin da za mu yi kawai, a sanar da mu kawai. In ko babu hanyar sanar da mu, to shikenan, mu kuma muna da tabaran hango abin da ke faruwa, shikenan fa. Amma a zo yana ce a kar a ba da, na imani inda Allah ya ƙara kiyayewa, domin mun ji irin azaba da azabtarwa da suke wa mutane. Duk wanda ya fito zai baka labari cewa waɗannan mutane ba su da tausayi kamar walakiri, suna ba da mugun azaba. To kuma a ji wannan daga bakin Ribadu, wannan magana ce wanda gaskiya wayanda suke wato cikin hali na ni'yasu, wanda duk wanda wayannan mutane suka kama bai taɓa shiga masifa kamar wannan ba. Misali, akwai wayanda ake kama a lokacin yaƙi, in wato abokanan gaba suka kama mutum, ba azabar da ta yi ƙaranci domin su samu cikakken information akan yan uwansa. To haka fa wayannan mutane suke. Muna cikin yaƙi ne fa a ƙasar nan fa, muna yaƙi ne. To a ji kuma shugaban tsaro wanda yake shine na ɗaya a ɓangaren tsaro a ƙasar nan ya ce wai zai ba da shawara. To shawara ce wanda gaskiya da ya kamata ya ƙara duba ta, ba da bakinsa ya kamata ta fito ba. Ya kamata in ma da mai bashi shawara ne shi kansa, kaga shi yana ba shugaban ƙasa shawara ko, to mai bashi shawara in ya faɗi wannan magana ma, to za a fito a yi Allah wadai da ita, a ce bai dace a ji ta ba. Don saboda bai kamata a ce ɗa, wato uba ya zo yana da ɗa kuma ƙarami, ya ce ɗan ya fi ƙarfinsa ba. Wannan gazawa ne, in bai gane ba to je ya sake nazarin maganan da ya yi. Wannan kamar ya ce mu kuma mun gaza ne, muna da ba ku shawara ne kawai. To kuma wannan in 'yan ƙasa gaba ɗaya suka yarda da wannan, to abin da ka iya biyowa baya shine a ce to ba mu da gwamnatin za ta kare mu.
To Muhammad, kusan daidai wannan halin da ake ciki, kuma ce wannan matsala ta tsaro da ake fuskanta. Sai gashi a daidai lokacin da 'yan Najeriya wasu ke gani ya kamata a ce wannan shekara ta 2025, wato wannan zango, a ga sauƙin abu. Amma ita kuma gwamnati a nata ɓangaren tana cewa lallai an samu sauƙi kuma an samu ci gaba wajen yaƙi ta'addancin. Sai ga wani rahoto wanda wata ƙungiya ta Beacon da ta yi shahara wurin yin bincike akan sha'anin tsaro, ba ma a Najeriya ba, kusan a nahiyar Afirka gaba ɗaya. Ta fito da rahoton ta nuna cewa daga a zangon farko ɗin daga shekara daga watan Janairu zuwa Maris, mutanen da aka yi garkuwa da su a Najeriya da mutanen da aka kashe, tana maganar cewa sun kai mutum 3,000 da 'yan kai zuwa yanzu. Wanda sai idan aka duba abin ya wuce wato zangon ƙarshe na shekara ta 2024. Saboda haka me wannan rahoto da ya fito, wanda ke wasu yawa suna ganin cewa ai rahoton saboda an san ƙungiyar yana da sahihanci mai kyau, wasu kuma suna ganin kamar ana yi ne domin a ƙara nuna wato gazawar gwamnati. Amma bisa nazarin da kai da aka yi abin.
Ai idan ana maganar a tsaya a aiki yadda yake, Aminu, Ba ana magana wato nuna gajiyawar gwamnati ba ne. Misali, ita gwamnati ta iya tsarguwa cewa ba za ta ji daɗin, ba za ta so ta ji daɗin irin wannan rahoto ba idan ka auna da abin da wato mai ba wa shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, yake faɗa da cewa kusan kashi 90 na rashin tsaron nan ya sauka. Kuma abin da nake so mu fahimta shine idan ka ɗauki irin wannan rahoto, irin wannan rahotanni na Beacon da abubuwan da suka faru shekara 8 na shugaban Muhammadu Buhari da irin badakala da aka yi ta zargin an tafka a wancan lokaci, inda kusan trillions, wato triliyoyin nerori suka tafi da sunan tsaron nan, ba a ga tasirinsu a yaƙin da gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta yi na shekara 8 da waɗannan matsaloli na tsaro da ta gaje su daga lokacin wato Jonathan shugaba Yar'adua ba. To za ka ga cewa ba abun mamaki ba ne idan gwamnati ta duba wato irin yanayin kwaɓewar al'amuran da suka fito, misali suke cewa kusan kashi 90 wato na batun rashin tsaron nan ya sauka, kuma zai zama kamar rarrashi ne da ake wa wato 'yan ƙasa da su fahimci cewa da su kwantar da hankalinsu don a ci gaba da wato ainihin kawo batun tsaron ta wani salo da mutane ba su sani ba. Saboda abin nan ne da Hausawa suke faɗa wai idan duka yayi yawa wai na ka ake karewa. To abin da yake faruwa kenan. Kuma babu mamaki kaga cin hanci da rashawa ya shiga, sannan ga taɓarɓarewar tattalin arziki, sannan ga ƙarin talauci da yake fama yake addabar mutane a ƙasar nan, shi ma zai iya haddasa haɓaka irin wannan tsaro, sannan ga jahilci, sannan kuma ga rashin shugabanni jajirtattu wanda kusan za a ga in al'amuran in ka kalli halin da ƙasar take ciki da su kuma irin halin da ake ciki ko da a majalisa a rigingimu na siyasa da sauransu, sai ga kamar ba ma ƙasar ba ce a gabansu, kusan kujerun ne kawai suka fi damun su suke kai. To duk irin wannan abubuwa idan ƙasa ta tsinci kanta a ciki, Aminu, ana samun wato kusan ana shiga wani yanayi na lalube, kusan duhu da ba za a fahimci hakikanin abin da yake faruwa ba. Shi yasa za ka ga yawanci marubuta adabi za ka ga suke rubutu, suke yin shagube akan Najeriya kan cewa wannan Najeriya ta shiga wani ƙarni na jahiliya a ƙarni na 21 a daidai lokacin da duniya take wayewa, ita kuma Najeriya ƙara nutso take a cikin duhu. To duk matsalar Najeriya idan ka duba za ka ga cewa matsala ce ta shugabanci. Matuƙar ba a gyara wancan shugabanci ba, aka mai da hankali kan ilimi, noma da al'amura da suka shafi, aka shagaltar da mutane da sana'o'i da sauransu, mutane suna samun abin da za su yi. Wayannan matsalolin za a shekara 1000 ba za su ƙare ba.
To shirin Wutar Daji kenan wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Third Eye TV Africa. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora da mu ƙara sauran batutuwan da suka rage mana. Musamman batun almundahana nan da ake zargin wato an aikata ta a zamanin gwamnatin ta shuɗe kuma ƙarƙashin wato ministan kula da harkokin sufuri a wannan lokacin, wato Hadi Sirika, da kuɗi da ya kai naira biliyan 19.4, da kuma nasarar da jami'an tsaro wato rundunar sojin ruwa ta samu wajen kame wasu gautattun masu ta'ammali da ƙwayoyi har su 27 a jihar Lagos. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
This is Third Eye Africa TV, exposing crime, savaging the nation.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mun gada bari mu je ga wannan almundahana ko kuma in ce wannan zargin ba almundahana da ake faman shari'a a kanta wanda kuma ake wa tsohon ministan kula da harkokin sufurin jiragen sama wato Hadi Sirika. A yanzu dai ta kai ta kawo wato wanda yake har darakta da ke kula da batun saye da sayarwa na kayayyaki da kuma shafi kadarorin gwamnati ya fito ƙarara, Mr. Isaiah Yusuf, ya bayar da ba'asi a game da wasu wato akan wannan badakala, har ya ba da wasu wato ƙididdiga na irin kwangiloli da aka rinka fitarwa. Akwai wacce aka bayar da ita a filin sauka ta jiragen sama da ke Katsina Na biliyoyin naira, wanda kuma dai ana zargin cewa duk wannan kwangiloli an ba da su ne ba bisa ka'ida ba. Kuma shi ministan wannan lokacin ya yi amfani da makusantansa aka rinka ba da wayannan kwangila. Duk cewa wannan dai shari'a ce wacce ake ci gaba da ita, kuma ta ɗauki dogon lokaci ana wannan badakala. Saboda haka wannan badakala, ya kake ganin cewa ya ka fahimce ta?
Aminu, ina ganin 'yan Najeriya sun gani, sun sani, sun shaida cewa daga cikin wuraren da ake tabka badakala, ake zargin ana wato zaluntar ko ana zabgar kuɗin gwamnati, akwai wannan ɓangare na wato harkokin jiragen sama. Wato ma'aikatan nan an daɗe ana zargin shugabanninta cewa suna tabka almundahana sosai da sosai. Wato mafi yawan hanyoyin da suke bi shine a ba da kwangila ta yin aiki a filayen jiragen sama, ko dai madadin yin sabon aiki a je a yi kwaskwarima, kamar yadda aka yi a Kano da Sokoto da wasu wurare, inda za ka ji an ba da biliyoyin kuɗi na cewa za a yi faɗaɗa a filin jirgi, amma sai ka je ka samu an yi kwaskwarima a wurin, kawai ginin da ke wurin ce za a gyara a mata fenti a wuce wurin. Ko kuma a ce za a sa wasu na'urori sababbi, sai a faɗe su masu tsada, saboda abu ne wanda 'yan Najeriya ba su iya zuwa su bincika su ga gaskiya abin. Idan an ce an sau wata na'ura wadda za ta taimaka wajen tashi da saukar jirage, ba wani ɗan Najeriya wanda ba ƙwararre ga wannan hilin jirgi ma ba wurin da wani ke da ikon shiga ya ga menene aka sa, menene ba a sa ba. To suna amfani da wannan dama su yi ƙarya ta cewa an sa abin da a gaskiya ba a sa shi ba. Tun zamanin wata minista da aka yi ta jirga-jirgan jiragen sama, wato Stella Oduah, an mata mummunan zargi na ba da kwangiloli a filayen jiragen sama, amma ba a yi kwangilolin ba, aka zo aka yi ta rufa-rufa, aka yi ta kwaskwarima ga abubuwan da aka ce an yi ba a yi ba, kuma aka kai ta EFCC. Amma ka san yadda Najeriya nan take yanzu, ana zargin duk wanda aka kai EFCC, da zarar an ba da shi beli baka koma jin labari. Don kaga dai Yahaya Bello wanda aka yi ta wasan ɓoyo da shi, wanda lauyoyi ke cewa duk wanda aka ba da belinsa ya gudu ko kuma ya ɗinka wasan ɓoyo da hukuma, to in an kamo shi bai kama da a ba da shi beli ba. Amma yau su Yahaya Bello suke ƙoƙarin ma a soke zaɓen ko a dawo da wata yan sanata daga jihar su. Su har yanzu sun dama su an manyan 'yan siyasa. Amma ba a yi hatara ba, zaɓe na gaba ko ya zama sanata ko ma ya hito takarar shugaban ƙasa. To Najeriya kenan. Saboda haka kaga Stella Oduah ba a yi mata komi ba, tana nan ma majalisa ta zama sanata. Haka Femi Fani Kayode, shi ma ya yi ministan jirga-jirgen jiragen sama, kuma an zarge shi da almundahana, kuma an kamo shi an kai shi EFCC. Amma tun da aka ba da belin shi Fani Kayode, sai gashi wato gwamnatin Tinubu ta ɗauko shi ya zama mai magana da yawunta har an ka ci zaɓe, kuma har yanzu yana nan yana yawo, har ana zargin cewa dama ya shiga APC ya yi ma Tinubu campaign don a soke wancan zargi da ake masa. To yanzu gashi ta zo bayan Fani Kayode kuma sai ga Hadi Sirika. Wato wannan yana nuna ma 'yan Najeriya ministoci uku jere ga juna waɗanda suka riƙa wannan ma'aikata ta jirga-jirgen jiragen sama, ba wanda ba a kai EFCC da zargin almundahana da rubda ciki da dukiyar jama'a ba. Hadi Sirika, zamaninsa ne ma aka yi wannan badakala da tabba Najeriya gaba ɗaya kunya, tamma ba ƙasashen Afirka kunya, domin zamaninsa ne aka yi jirgin da kamfanin jirgin sama na bogi a Najeriya. Aka ɗauko dattijo shugaban ƙasa ya yi zaune tare da manya-manyan mutane, suka yi zugun-zugun a hilin jirgi da sunan za a ƙaddamar da wato jirgin sama na Air Nigeria. Amma ta sai aka gano cewa jirgin bogi ne aka yi haya daga ƙasar Ethiopia aka zo da shi, aka yi masa rubutun Najeriya.
Bayan an gama wannan biki, har yau da muke magana nan ba wanda ya sake jin labarin maganar kamfanin jirgin sama mallakar gwamnatin Najeriya. To ashe in an kama Hadi Sirika an kai shi kotu domin a bincike shi, to ba shi kaɗai ba ne. Kuma 'yan Najeriya in ba su ga an hukunta Stella Oduah ba, ba su ga an hukunta Femi Fani Kayode ba, to ko Hadi Sirika ina ganin ya ci bulus.
Amma gama kana ganin anya za a yi cewa Hadi Sirika ya ci zai ci bulus kuwa, musamman ganin cewa su wancan na bayan kila ana ganin laifin da suka tafka ba mamaki bai kai na Hadi Sirika ba, kuma kila ba mamaki ita wannan gwamnatin za ta sha bamban da yanayin da ake yaƙi da cin hanci da gwamnatin da ta shuɗe.
Shi dai Hadi Sirika matsaloli biyu yake da shi a wannan al'amari. Na farko, kamar shi ya fi daɗewa gaba ɗaya a cikinsu, wato yake da tsawon zamani a wannan lokacin. Sa'an nan kuma akwai wani abu da makusantansa suke faɗa. Ya zo ya ga yadda tsarin ma'aikata yake a wannan wajen. Akwai waɗansu yankuna da aka mance da su, kuma waɗansu 'yan wani yanki suka yi kaka gida a wajen. Kuma ya nemi ya gyara ƙwarai da gaske. To kaga wannan shi ma yana daga cikin siyasar Najeriya, wanda in waɗanda aka birkita ma lissafi aka kawo waɗansu sabbi suna duban su, wato to su ma ba za su bar shi ba, za a yi yaƙi ta kafan yaɗa labarai. Dama kuma ana yin wannan a Najeriya. To amma al'amarin da yake gudana a yanzu shine wato shari'a tana da ba da mamaki. Misali, yanda kake tsammanin ta fito ba nan take fitowa ba. Yana da sauƙi a jarida a ce wane ya yi kaza, ana zargin wane da kaza. Ko ita EFCC ɗin ma ta ce tana zargin wane da ya ci kaza, an ci kaza, an ci kaza zamaninsa. Amma idan an je kotu, yadda za a tabbatar da wannan al'amari, yadda lauyoyin wanda ke ƙara za su tabbatar da abin da aka zargi wanda ake ƙara da aikatawa. To kaga idan haka ta samu, to dole ne kotu ta yi aikin da ya kamata ta yi. Amma kuma idan lauyoyin waɗanda suka kai ƙara suka gaza tabbatar da abin da suke zargi, to kaga wannan abu ne mai wuya a ce an yanke wa mutum hukunci. A sauƙi ne mai yawan gaske a ce a'a, wane ɓarawo ne, wane ya yi sata, wane ya yi kaza, amma tabbatar da shi shine magana. Kuma dokokinmu sun ɗoru a bisa abu na adalci. Dole komai aka zarge ka da shi a je a ji bahasinka. Hatta wanda abunan kotunan soja su kansu suna kiran wanda suke zargi da juyin mulki a ji ba'asosin sannan a tabbatar. To wannan ko ka ga wani daga cikinsu ya sha, kar ka sha mamaki. Shi yasa ma irin waɗannan dokoki ake cewa, irin waɗannan tsari ake cewa a'a, ka samo lauyan da ya san abin da yake yi. An taɓa a saba'inoni aka je aka yi wani irin kisa a ƙasan Ibo. Aka je aka taru wanda ake cewa mob, aka je aka kashe wani shahararren mutum. To ya je ya ɗauko wani lauya gwani, sai a kotu sai ya ce to a kawo masa sukari. Aka kawo sukari, ƙudaje suka zo suka hau. Sai ya ɗauko tsintsiya ya ce a kawo masa tsintsiya, sai ya buga. Sai ce to da Allah a cikin tsintsiya nan a gwada masa ƙwaya ɗaya wacce ta kashe wayannan ƙudajen. So kuma gashi an kasa kamo dukansu. To ko in ba a kamo dukansu ba, abin da yake gaya alƙalin za a yi rashin adalci ne. Su duka suka haɗu suka kashe shi, kuma yanzu an tsamo mutum uku ko huɗu. To ƙarshen ta dai har firi suka yi.
To kusan Muhammad, za mu iya cewa ita wannan gwamnatin ba ta waiwayi wancan shari'o'in na baya ba na Hadi Sirika aka sa a gaba, kuma ita ce ake samun ƙoƙari a ga cewa da za a karkare ta. Saboda kana gani idan wato ita wannan gwamnatin da kuma ita kotun wato tana son ta fahimci 'yan Najeriya su fahimci cewa abubuwa sun canza, kuma yaƙi da cin hanci da rashawa wannan ana ƙoƙari a ga cewa an yi shi dan in ta 'yan Najeriya su gamsu. Me ya kamata yanzu haka a gani a ita wannan shari'a ta Hadi Sirika, sannan kuma da su wato shari'o'in da aka kwantar da su na baya?
To, Aminu, ka san shi duk al'amari idan ya zo mutane za ka kalle shi daga hakikanin yadda ya faru. A lokacin Hadi Sirika, in ka duba, gwamnati ce ta shugaba Muhammadu Buhari ƙarƙashin jagorancinsa. Sannan kowa ya san gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari kusan gwamnati ce ta kowa ma sarki ne idan ka duba. Duk wani mutum da ka sani a gwamnatin kamar shi ne shugaban ƙasa. Da yake wakiltar shugaban ƙasa, to cikakken ƙarfin mulki da power da shugaban ƙasa yake da ita, haka ministansa yake da ita, haka mataimakin shugaban ƙasa yake da ita, haka kowane minista a ministocinsa haka. Saboda haka sai suka shantake. In ka kula shi ko irin wato ainihin gyara wato majalisarsa ta ministoci, a ce ya kwashe wasu, ya ɗebe su, ya kawo wasu, ya ɗora daga duk ba a yi waɗannan abubuwan ba. Haka aka yi su saki ba ƙaidi. Saboda haka ina ganin kamar giyar mulki ce ta kwashe su aka samu irin wannan al'amari. Sannan ita kanta almundahanan nan da ka gani, kamar yadda 'yan boko suke bayyana, akwai inda ake amfani da ilimi, akwai.
Ko yadda ake amfani da gogewa ta aikin gwamnati. Ka gane? Shi yasa za ka ga wani lokaci za a iya sata ga ta ƙarara ga ta an yi ta. Amma idan aka kira mutum aka ce ya zo ba da bahasi, idan ya ba da bahasi, maimakon ma a mishi wato magana a kai, wani lokaci shugabannin kansu da suka san sirrin mulki, ga shi da ya aikata laifin, to amma saboda ƙwarewarsa wajen hanyar da ya bi ya karkatar da waɗannan kuɗaɗe, sai a ce a ɗauko shi a amfani da shi don kamo ɓarayin gwamnati. To idan ka duba, ai ba Hadi Sirika ba ne tun a lokacin. Akwai ma'aikatan nan ta jin ƙai da sauransu inda Sadiya Umar Farouq ta jagoranta, ita ma haka aka dinga tafka irin wannan badakalar. Akwai ɓangaren tsaro, ina fatan ka gane, daga lokacin Buratai yana hafsan hafsoshi na ƙasar nan, shi ma kaga akwai an zargi wato ainihin tafka badakala ta cin hanci da rashawa a wannan abu. Sannan idan ka ɗauki can cikin gidan, akwai wato mai kama da ɗan prime minister da aka yi, yaron nan tun da Sabiu, shi ma kaga irin tasirin da ya samu wanda ake zargin cewa ya samu kuɗaɗe ɓatattu da sauransu. To haka yasa dukkan aka kula ministocin Buhari waɗanda ake zargin cewa sun yi wato awon gaba da dukiyar jama'a, kusan sun yi abin ne kawai saki ba kaidi cewa ai komai ba komai ba abin da zai faru. To tunda kaga babu hikima cikin abubuwan da aka yi, idan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta zo ta ga abubuwan da aka yi yanzu ga su ƙarara, sannan ba a bi hanyar da za a bi irin ta yadda aka saba dabara a kawar da wasu abubuwa da za a yi dogon turanci a kansu ba. To dan an kamo su Hadi an kai su kotu kuma kotu ta kama su laifi an ɗaure su, wannan ai ba a yi laifi a kai ba.
To mun gada, bari mu je ga wannan nasara da rundunar sojin ruwan Najeriya ta samu wajen kame wasu gawurtaccen masu mu'amala da miyagun ƙwayoyi su 27 a jihar Lagos. Wanda ke za mu iya cewa wannan ya zo a daidai lokacin da 'yan Najeriya da yawa suke yabawa ita kanta wannan hukuma da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, inda ganin ake kame wato wurin ƙwayoyin nan da kuma hodar Iblis amma da wasu waɗanda ake zargi da wannan badakala. Wasu kuma suna ganin a'a, me yasa duk da irin wannan nasarori da ake samu amma kuma kamar ana ƙara ma zuba ma abin taki. Saboda haka ya kake ganin wannan matsala, shin har yanzu wato ba a yin yaƙi da miyagun ƙwayoyin ne yadda ya kamata ko ya abin yake?
To Aminu, wato abubuwan ne suke da rassa da yawa. Matsalolin harkar safarar miyagun ƙwayoyi a duniya matsala ce wadda ta gagari hukumomi na duk duniya baki ɗaya. Ba wata ƙasa komi ƙarfinta wadda ta iya magance matsalar safarar wato miyagun ƙwayoyi. Duk da Amerika da irin ƙarfin gwamnatinta, duk da ƙasar China da ƙasar Thailand waɗanda ke kashe wato masu safarar miyagun ƙwayoyi, ba su sa aka daina safarar miyagun ƙwayoyi a ciki da wajen ƙasashensu ba. Dalili shine masu safarar miyagun ƙwayoyi suna da kuɗi na fitar hankali. Don haka kuɗi kuma an san tasirinsu a duk duniya. Sa'an nan sun kasance wato cikin gwamnatin. A nan Najeriya mun ga wani wanda Amerika ta ce a kamo shi a kai mata saboda a hukunta shi a kan safarar miyagun ƙwayoyi. Hukumomin Najeriya suka zo suka zagaye gidansa domin a kama shi, amma kotunan Najeriya suka ba da hukuncin ka a kama shi. Ƙarshenta zaɓe ya tsaya kuma ya ci zaɓe kuma ya zama sanata. Ya zama sanata zai zo a yi suke dokoki Najeriya, gaya min yadda zai zo ya ba da dokar da za ta hukunta ko za ta daƙile safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya. To, akwai manya-manyan 'yan siyasa a Najeriya da ba sai na faɗi sunansu ba, amma duk 'yan Najeriya sun ji sunayensu, sun kuma ji zarge-zargen da ake masu cewa tsohin masu safarar miyagun ƙwayoyi ne. Amma suna nan yau suke wato faɗa a ji a ƙasar nan, suke doka, suke da wuƙan yanka a ƙasar nan. To idan ƙasa ta zama haka, masu doka 'yan ƙwaya da 'yan safarar ƙwaya, ministoci akwai waɗanda aka shaida ana zargin su cewa 'yan ƙwaya ne, suna shan miyagun ƙwayoyi. Akwai gononi waɗanda ake zargin suna shan miyagun ƙwayoyi. Akwai sanatoci da 'yan majalisar tarayya da manya-manyan masu riƙe da mukaman gwamnati waɗanda ake zargin suna shan miyagun ƙwayoyi. A waccan gwamnatin da ta wuce ta Buhari, akwai wani minista da muka je ofishinsa da ni da wasu abokan aikina.
Cikin ofishinsa muka ji ƙauri na taba wiwi. Shi ya sha, wani ya shigo masa ofis ya sha masa wiwi, ba mu sani ba. Amma idan dai har ana iya kai wiwi har ofishin minista a shata, to ka san cewa dokar da duk za a sa ta hana safarar miyagun ƙwayoyi ba za ta yiwu ba. Sannan al'ummomi, wato da su ake wannan. Yau idan za ka je arewa, manya-manyan jihohin arewa irin Kano, Kaduna, Bauchi da sauransu, za ka ga al'ummomi na ba da gidajensu ana shaguna, kuma masu shagunan nan suna ma'amala da miyagun ƙwayoyi. Za ka ga matasa suna ma'amala da miyagun ƙwayoyi, da malamai da mutanen unguwa da tijan unguwa da sarakuna suna kallo. Matasan nan sun fi ƙarfinsu. 'Yan ta'addan nan da kake gani suna ta'addanci, ana kai musu miyagun ƙwayoyi, kuma hukumomi sun sani, an kasa daƙile sha. Balle in ko ba a daƙile amfani da miyagun ƙwayoyi ba, to ba za a iya daƙile safarar shi da kawo shi ba. To waɗannan abubuwan su ne suka taru suka zama matsala a Najeriya. Akwai masu safarar miyagun ƙwayoyi waɗanda ke da dukiya ta fita hankali, waɗanda ke ɗaukan nauyin wasu 'yan siyasa su yi takara, su ci, su samu mukamai. To duk wanda ɗan ƙwaya ko mai safarar ƙwaya ya yi ma irin wannan taimako, ba zai bari a kama wannan ɗan ƙwaya a kai kotu ba. Kotuna sun lalace, ana zargin ko an kai cin hanci da rashawa yana tasiri. Masu bincike da masu shari'a da kowa an lalace a Najeriya. Cin hanci da rashawa ya hana a yaƙi wannan mummunar ɗabi'a.
To amma gama kusan da yawa wasu na yabawa kan irin matakan da shi Buba Marwa yake ɗauka wajen wannan yaƙi da ta'addanci, ta wani ɓangare kenan. To amma kuma kamar yadda abubuwan suke faruwa, sai ake ganin kamar yana tuka ne ana mai warwara. Wasu kuma suna kallon abin a matsayin kamar ya kasa tunkarar wato inda ya kamata ya je yaƙi abin. Shi yasa har yanzu abin ya ƙi kawowa ƙarshe. Saboda haka kai me naka fahimta?
In dambu yayi yawa dama za ga akwai matsala. Wato akwai abin da ake sa masa wanda ba zai ci ba. Wato al'amura ne shan ƙwaya, inda yanzu za ka wato shaye-shayen muggan abubuwa, inda za ka yi tracing nasu ka ce daga wani zamanin wa aka fara. To la'alla kawai, la'alla zamanin Annabi Adam ne kawai wakila ya tsira daga wannan. Domin ƙwaya wato yanzu ko Panadol za ka iya mai da ita ƙwaya. In ka sha ta overdose za ta yi maka illa, kuma abin da ake gudu kenan. Akwai ƙwayan da za a sha a yi abin da bai dace ba, akwai ƙwayan da za a sha ma a je a yi fashi da makami, akwai wanda za a faɗi a kan titi ana zama abin. To ƙwaya dai wato na farko yanda aka jahilci menene ita, kuma masana suka kasa iyakance ma'ananta, to haka kuma masu faɗa da ita suka gagara gane ta ina za su ɓullo mata har su daƙushe ta. Kamar mutum ne da numfashi kawai, babu ƙasar da ta tsira daga wannan al'amura kamar yadda Mungadi ya faɗa. Sannan kuma suna da ƙarfi, suna da za ka tara cewa ɗan sandan da zai kama kamar an yi wasa shi ma sai ya caza kansa tukunna kafin ya fito. Kuma alƙalin ma an kaje shi ma wani lokaci an ce waɗansu ana zargin waɗansu, sai ya ce to ko an ba da minti kaza, to in ya je shi ma zai ɗan afa ne ya fito. To ka kenan wato gidan kowa da shi ne kawai. Abin da yake faruwa shine iyaye su riƙa ba 'ya'yansu tarbiyyar da ta dace. Manyan kam da suka daɗe suna yi, har akwai ma wani shugaban da yake cewa in ya hau lokacin zai rage abinan ɗaurin da za a yi wa mai shan wiwi, kuma wanda har yanzu yana bin sa a tarihi duk da baya duniya. Kuma irin haka ya faru, kuma wayanda suka sani suna iya faɗa sai a ai lokacin da ya zo ne ya rage domin shi ma yana kaza. Kuma akwai wasu abubuwan wanda kawai in ka dubi leɓen mutum kawai ka san yana sha. So saboda haka gaskiya al'amari ne dai wayannan mutane da suka yi kamo din sun kokarta, duk da dai in ka sa kayan sarki to duk abin da aka yi da ya saba ma doka za ka kama. Za ka kama ka miƙa waɗanda al'amuran ya shafe su. To sai mu ce to Marwa akwai inda yaransa suka gaza a can. Sojan ruwa ya je ya kama mai yin wani aiki laifi a tudu. To wannan ba za mu sai mu ce Marwa ya ƙara ɗaura lawurjansa ya tashi ya tsaya aiki yadda ya kamata.
Amma da cewa lokaci na hararen mu, da haka za mu so mu ji misali a yau a ce ka ba Buba Marwa shawara kan irin guraren da ke ganin cewa shi ne ya gaza wajen yi domin a samu wannan matsala kuma a samu nasara wajen yaƙi da ta'addancin, kina za ka fara?
Ai mai Aminu, idan ka san waye Janar Buba Marwa, wato kusan ba ta inda za a ce Buba Marwa ya gaza.
Sai dai a ce ƙasa da tsarin da Buba Marwa ya samu kansa a ciki na kafa wannan hukuma, wato kusan su ne suka gaza. Saboda abin nan da Hausawa suke faɗa wai yabon gwani ya zama dole. Duk mutumin da aka ce ya wato ya ƙuruciyarsa akan abu, an ce zai tsufa akan abu. In ji Larabawa, man shabba ala shay'in shaba alaihi. Duk wanda ya yi ƙuruciyarsa akan abu zai wato ainihin furfurta akai kuma zai mutu akai. Saboda haka in ka duba lalacewa al'amura a Najeriya, musamman a ɓangaren sha da safara da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyin nan, kasan kuma wato ainihin cikin da Buba Marwa yake da shi wajen daƙile miyagun ayyuka da sauransu da gwaninta wajen ta shugabanci wajen saita al'amura musamman matasa da sauransu, lokacin yana ganiyarsa, kusan sai dai a ce kawai wato ainihin Allah ya kyauta.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Ai Usman wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma wato Muhammad Ibrahim Gamawa, sai ni sai Sha'ibu Mungaji. Ni Amin Ɗahiru mai shirya na gabatar nake cewa da masu kallon mu sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha domin ganin wannan shiri na Wutar Daji da kuma sauran shirye-shirye da muke gudanarwa a wannan tasha, musamman ma a kan ƙoƙarin da muke wato wajen wayar da kan al'umma da kuma ƙoƙarin yaƙi da matsalolin tsaro da kuma ta'addanci a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da haka ne muke cewa mu jima da yawa.
This is Third Eye Africa TV, exposing crime, savaging the nation.